Tête, le sous-lieutenant Oumar Adamou Tanko Bariratou, commandant de compagnie, première femme dans l'histoire de l'armée nigérienne à encadrer au GI Tondibia, première femme commandant de compagnie d'instruction, la plus jeune parmi les commandants d'instruction.
Jama'a, salamu alaikum. Kafin mu kai ga labarin namu na yau, sai mun yi jinjina ga wata jajirtacciyar mace mai kamar maza wadda aka fi sani da Suletana Kwamandan Bariratu. Wannan da kuke gani tana cikin manya-manyan kwamandojin sojojin ƙasar Nijar, wadda an tabbatar da cewa ita ce mace ta farko wadda ta shiga cikin jami'an da suke ba sabbin sojoji horo a babban birnin gidan ba da horo na Tondibiya. Kuma kwamandan ce wadda take jeran wata kwamfani guda, kamar yadda kuke gani an ba ta lambar yabo a gaban magabata, domin an saba ganin jajirtaccen jaruman matan sojoji, amma ba a ga kamar wannan mace ba, wadda kwamandan ce wadda tana jaye da kwamfani guda, kuma tana cikin sojojin da suke ba da horo idan aka ɗauki sabbin sojoji. Don haka muka ce kafin mu shiga labaran namu na yau, sai mun yi jinjina ga wannan jajirtacciyar
Tafiya da muke yi, Malam Zakari, tafiya ce da ta shahe mu duka. In an ce ƙasa, mun yi wannan émission tun farkonta, da farkon wannan tasha, na cewa in an ce zancen ƙasa ko waɗansu aka ce labusanni, to in an ce haka nan ya dan magana ta shahi ɗan ƙasa ne, kowa da kowa, ba wani ko wanci, ba wani zancen sarki ko wani mai gari ko wani malami ko wani ustaz ko wani ko wani mai kuɗi ko wani mara kuɗi ko wani musaki, ko duk ɗan ƙasa ta shaye shi.
Duk matsayinka, duk mukamin.
Kuma kowane ɗan ƙasa inda yake yana da haƙƙi, kuma yana iya kawo tashi gudunmuwa musamman wadda ga taimaka ma tahiyar tamu ta tabbata.
Magana ce ta kowa. Ko ba cikin ƙasa yake ba, ko a waje ɗan ƙasa ne.
Ko ina yake. Ko ina yake, ko ina yake, ko bisa gadon likita yake, yana iya, tunda akwai babban hanya ta mummuni, ita ce addu'a. Kenan in mutum bai iya komi, shi talaka ne, bai iya ma ba da dala 2, yana da iya yin addu'a nan inda yake. In musaki ne, yana iya addu'a. In nakasashe ne, yana iya addu'a. In menene wanda kuma hadda hali mai kuɗi, an ka ce akwai wani aikin da za a yi, to daidai gwagwadon abin da ya shi yana iya hudda ya ba da ya gama. A yi wannan aikin kishin ƙasa, aikin son ƙasa, kamar irin yadda ake gidauniya, a ce ana son mutane su kawo gudunmuwa ga gidauniya ta ƙasa domin a yi ayyuka don unhwanin ƙasa, kamar irin wannan Fonds de solidarité da ake. Kuma da irin wanga abubuwan da ake nan ana yi a yau a cikin jihohinmu ko ina, a cikin garuruwanmu ko ina, a cikin gundumominmu ko ina, ana ci gaba da jan hankalin mutane na su tashi tsaye gyaran garinsu, gyaran ƙasa, tsabtace ƙasa ko tsabtace muhalli da ake ciki yana cikin abin da yake ƙara lafiyar mutane, yana cikin abin da yake taimaka ma mutane. Kuma wannan abun ba aikin mutum guda ne ba, aikin mayar ɗaya ne ba ko aikin meri, a'a, aiki ne da ya shahi mutanen ƙasa gaba ɗaya, mutanen gari gaba ɗaya, mutanen gunduma gaba ɗaya. To kenan ka gani kowane ɗan ƙasa kuma a nan yana iya ka tashi gudunmuwa. In ba ka iya, baka da kuɗin da zaka ba da a ce a sola tere, ana cewa za ana ta aiki musamman a ta ai gyaran makabarta, ko wata hanya da ta samu matsalar ruwa, akwai abu nan ana son ko gyaran gota.
makabarta,
To ai in mutum bai da kuɗin da zai badawa, yana iya ba da ƙarfin shi ya ta aikin tare da shi. A gama ƙarhi da ƙarhi an ka ce, don saboda a samu mahuta. To kuma wannan abun ba zai samuwa ba in ba mu yarda ba mu duka kamar 'yan gida guda ne. Gidanmu guda Nijar, uwanmu guda Nijar, ubanmu guda Nijar. Kan mu sa wani tunani ko wani hankali ko wani abin da zai iya rikita mu, wanda zai iya samu da wani hankali, wanda zai iya kawo wani kacce nice ko wani rabuwar kanu ko wani abu. Mu duka mu yi imani da wannan sabon tsarin da ake ciki. Sabon tsari ne wanda yake neman ya haɗa kan 'yan ƙasar Nijar duka.
Ya sa 'yan Nijar na ciki da na waje su ji yau su ma sun san akwai su da ƙasa, tunda ko ina kake, in kana nan, in kana can, musamman 'yan uwanmu da suke waje, wanda suke waje a duniya, ga sunan barshat suna can ana cewa diaspora. To waɗannan da suke diaspora, ai duk garin da suke babu wanda ake kama sunan garin su, sai dai a yi batun ƙasar ka.
A ce wani ɗan ƙasa kaza ne.
A ce ɗan ƙasa gari ga ɗan ƙasa kaza ne, ba a ce maka ɗan wani gari ko a tambayi a tsaya neman kai ɗan wane ne ko ɗan wace ɗan wace ce, a kai ɗan wace ƙasa ne, ɗan Nijar. Kuma in za ka nuna kai wane ne, sai ka gwadi passport ko ka gwadi carte d'identité, ka ce ga su shine za a shaidun kai ɗan Nijar ne. Sai ai maka tattalin ɗan Nijar, ai ma kamun ɗan Nijar, ai maka kulawa ɗan Nijar, ai maka abinda duk ya kamata ai maka can wajen nan da sunan ɗan Nijar na ake maka. Ba ai maka shi da sunan garinku ko da sunan jiharka ko da sunan wani kaza. Kenan mutane yana da kyau mu fahimci wannan. Shine in ka saurari shugaban ƙasa shekaran jiya da ya tahi Zinder, da aka yi wannan bukin cikon shekara 65 na independence, inda aka ce nasaru sun bamu, kuma da shibka icce, ranar icce da an ka ce an shibka, ranar shibka icce, saboda icce yana da muhimmanci, yana da ma'ana, yana da unhwani, kuma ba unhwanin mutanen yau bane. Duk wanda ya shibka icce ya san dan gobe
An ka tattale shi.
In ka shuka shi yau, unhwanin shi gobe ne, ba jiya ba, ba yau ba, gobe. Tunda sai gobe ne zai girma, gobe ne zai kai inda zai ba da ɗiya, in ɗiya aka unhwani da su, in kunne za a unhwani da shi, in sayu za a unhwani da shi, sai dai gobe ne zai zama abin unhwani.
Kamar misali Ceinture Verte da muke da shi nan Shekaru nawa da aka shuka shi?
Bala. To kaga yanzu kamar wannan Ceinture Verte da an ka ce an kafa shi yau da tun 1964 65 an ka fara shi. Kenan yau shekara, in ce ya zan shekara 60 da aka yi tsarin kafa shi, saboda dalilin da yasa an ka kafa shi domin a yi ma garin Yamai garkuwa na abun iska da sauransu da hamada da take ita su.
Hamada.
To ka san wannan magana an samu cece kuce da yawa a kan shi, kuma har yanzu ma magana ana nan ana bisan ta bisa kan wannan magana.
Magana tana nan, tana ta ana
To irin wani lokaci yayi, tunda Allah ya samu muna iya mu ci gaba da wannan emission din, kenan za mu iya mu komo guda guda bisa wannan. Yanzu in mun ka ƙara wa gashin huda da ta shahi salon tahiyar da muke yanzu, mun ga mun ce tahiyar da muke son mu yi shine aka ce ba wai wani riƙon ƙwarya ne ake ba, riƙon ƙwarya ne ake ba, kuma ba ana abu ne ma na cewa ai ana yin shi na wata gaugawa.
Na wa'adi.
Na wa'adi, a'a. Tsari ne yanzu hankalin 'yan Nijar, mazanmu da matanmu, birni da ƙauye, na ciki da na waje, kai hatta ba mu ɗaya ba, har ma sauran ƙasashe makwabta namu cewa da IOS da muka haɗa kanmu ciki, Burkina da Mali, kowa ya fahimta na cewa tsarin da muka tsinci kanmu ciki, wanda musamman Turawa lokacin da suka shigo da hankalin mulkin mallaka na su mallake mu su maida mu bayan su, sun yi muna aikin yaudara, sun zalunce mu, sun cuce mu, sun yaudare mu, sun yi muna abin da bai cancanta an adam ya ma ɗan adam ɗan uwan shi ba, amma sun kai muna shi, suka sa mu muka huskance su da yaƙin da muka yi hasarar mutane da yawa a cikin faɗin ƙasarmu na Nijar, a cikin yankin mu na Afirka gaba ɗaya, musamman Afirka ta Yamma da kuma nan mu da muke 'yan yankin Sahel. To kenan yanzu nazarin da aka yi ba wai nazari ne ba na ce a ai gwamnati ne, wani gwamnati aka son a sace gwamnati dan a sa waɗansu mutane a hidda waɗansu a sa waɗansu, a'a. Tahiyar ga tahiya ce da aka ce ma yanzu sabon salo, neman a yi sabon kahuwa, sabuwar kahuwa ta sabuwar ƙasa, sabuwar Niger, sabon Sahel, wanda mutanen da ke nan ba su da hankalin bauta, ba su da hankalin tsoro, ba su da hankalin shakku, ba su da hankalin reni na sun rena kansu. Kenan in ka rena kanka, kai da kanka ka san da ka rena kanka, kenan dan wani ya rena ka babu wani abu, tunda ya iske wurin da ya shige. Amma in mun san mu Ɗiya ne. Muna da mutunci, muna da kishi, muna da daraja akan musulmi, akan mutane, akan ko menene ma, ko ta wace hanya ka hoto. Mu 'yan Afirka, babbaƙun mutanen da muke cikin wanga yankin da Allah ya sa muke cikin shi. Kamar yadda shugaban ƙasa ya kawo magana, ba shi dai wannan zancen ba, amma shi ya kawo shi shekaran jiya na zancen Niger. Ai Niger babbar ƙasa ce kuma uwa ce, kuma ƙasa ce mai babban tarihin da ya kamata a ce mun nemi mu san shi don mu san shi ne, ya ba mu hanzari da kuzarin cewa ni ko kai ko ke a matsayinka na ɗan Nijar, ka san kai ba bawa ba ne, kai kuma ba rago ba ne, mu kuma ba ragwagi ba ne. Muna da kishi kuma muna da hanzari, muna da ƙarfin kokowa. Kuma a nan shekara dubu dubaye cikin tarihin da ke da kwai a nan ƙasashenmu, tun babu zancen nasara ya zo na nan ga muka mun yi. In ka tashi yanzu, mutum ya tashi ya tafi Adar Bisana, yana ganin ga duwatsa na Adar Bisana, zai iske abin da ake ce ma gravure rupestre, kamar irin rubutu wanda zane wanda mutane sun kai na da kakin kakin nan mu da suka yi zamanin, sun yi wa tasu rayuwa a wannan ɓangaren, sun yi abubuwa na hikima na gwadin abin da ya wakana tun yau da shekaru dubu aro aro. In ka je can wajen Jiku, wajen Fashi, wajen Madama, wajen nan wajen Timiya, kana iske wurare da dama wanda zaka iske lalle an yi rayuwa a cikin wannan ɓangare, kuma wanda suka yi wannan rayuwa ba ƙananan mutane ne, mutane ne masu kishi, masu cinkaye, masu hange, masu guri, wanda ta hannu abin da ake gani a kansu. Kai kakka ma nesa, nan shekaran jiya, tun da bai huce shekara 1000 ba da aka yi ga masallaci nan na garin Agadas. Kasan Agadas, dan mutane da yawa ba su sani ba. Ai Agadas zuciyar Nijar ce. Zuciyar Nijar. To mutane ba kowa ba ya san haka nan.
Ba a san wannan tarihin ba.
Ba su san wannan ba. Ai yanzu in ka je wannan masallaci wanda aka yi na Agadas, za ka iske ƙofa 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 101.
Shi masallacin wannan.
Masallacin na Agadas. Kuma in za ka hawan shi, ka yi saman shi can, abin da ake cewa minare, hawa hawan marche, wanga escalier wannan da kake hawa.
Matattakala wannan.
Shi ma taki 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 taki, sai ka yi taki 101 kaka ganin hili. Ka san akwai hikima ciki. Akwai lokacin da mutane da wata wauta tasu sai su aza ko su suna iya zuwa su kawo wani gyara ko wani gyaran huska.
Shi masallacin.
Sai su yi Da dare zuwa safe su ga abin ya sake.
Ya koma yadda yake.
Ya koma wa da shi, tunda ba ai ba su sun kai shi ba. Wanda suka yi shi, wanda suka kula, suka sa an yi shi, suke tare da shi, su an muharin yake nan suna hoke shi akan cibiya ce na mu, kamar yadda shi ma nan ma shugaban ƙasa ya kawo wannan tarihi na cewa mu kamar misalin addinin Islama, tun annabi da ya ƙaura bai yi shekara 50 ba da ƙaura da mutane sun ka shigo yankinmu da addinin Islam. Kuma ka san musulmi na farko farkon musulmi wanda tun ba su kai, ba su wuce 150 ba. Lokacin da manzo Allah ya zo ya fara ba da bayanin cewa ga matsayin shi, ga kuma umarnin da Allah ya bashi, ga aikin shi.
Ga saƙon da yake tare da shi.
Waɗanda suka ba da haɗin kai, suka yarda, suka tabbatar da kansu musulmi, da mutanen Makka wanda suke da suna aikin gumuka da sauransu, suka haddabe su. Ƴan uwan manzo Allah ne fa. Ai dan shi mutane masu wauta sai ce a addinin Islama addinin Laraba ne ko addinin dangin manzo Allah. Na addinin Islama addini ne na ɗan adam, na ɗan adam duka, kuma ba ɗan adam ɗaya ba, kuma da har da aljannu, wal jinni wal ins. Haka Allah ya sabko ya yi Qur'ani Ya faɗa ma mutane saboda Wal jinni wal insu, kuma ya yi jinni da mutane saboda su bauta mashi.
Bai halicce su ba don don su bauta mishi.
Kuma waɗannan da za su mashi bautar da ganin dama, suna an ka ba dama. Tunda ai ice ba a bashi dama ba, yana da rai ba a bashi dama, shi nan da yake tsaye nan da ake. Dabba ba a bata wata dama ba, abinda take yin nan shine a tafi. Wani tsuntsu ba a bashi dama ba, abinda yake yin nan shine yake. Kamar mala'iku ne, su ma ba a ba su dama ba na su zaɓi abin da suke so, sai wanda Allah ya umarce su shi ne suke. Amma mutane, mutum da aljani, Allah ya ce ya ba shi dama ko shi yi ko kashi. Donc le libre arbitre, ana faɗin libre arbitre. Kuma donc zai shi kake gani ana samun mutane wanda ga cewa sun bishire su ba su yarda ba. Ai ba ka samu wanda ba musulmi ba cikin mala'iku. Ba ta yiwa. Amma cikin mutane ko cikin aljannu sai ka samu wanda ba musulmi ba, musulunci ba suke bi. Sun ba su yarda da tahiyar da ake ciki ba. Ba su yarda da Qur'ani ba, ba su yarda da duk abin da ya biyo ba kamin Qur'ani ya saka. Ka fahimta? To wannan yana cikin babban abin da ya kamata mutane. Na ji waɗansu suna cewa wai su dan menene ko da wani lokaci shi shugaban ƙasa yake kawo mutane tsohon tarihi da ya wuce, abin da bai da wani nasaba da kukanmu da muke da rayuwarmu. To wanda bai san shi wane ne ba, wanda bai san gidansu ba, bai san gadonsu ba, yawancin duka wannan masu abin nan wanda an ka aihuwa ne aihuwar ta an aihe ka baka san uwarka ba ta gaske, ko kuma ka san uwarka baka san ubanka ba na gaske, baka san dangin uwarka na gaske ba, suna can ƙauye, baka san su ba, baka tai wajen su, baka nemi ganin su ba, baka nemi sanin su ba, ko kuma baka san dangin ubanka ba, na ubanka na jini baka san shi ba, dangin shi baka tai garin su ba, baka tai ga gani ba, kai ka girma nan.
Ma'ana baka san asalinka ba kenan.
Cikin birni yau ina ka san asalin ka, tunda kai baka san wane ne ba, kai baka san wa kake ba, kai baka san da ina ka fito ba. Yanzu in ka ga mutane suna waɗansu maganganu, ai da ka ga wani na wata magana ya san bai san asalin shi ba. Wani zance da kake ji mutane na ɗaukowa, to in ka bincika mutum ne da bai san tarihin gidansu ba, bai yi sa'a sanin uwayen shi da kyau ba duka bi, bai yi sa'a sanin kakin da shi ba, cewa uwar uban shi da uban uban shi da uwar uwar shi da uban uwar shi kuma da danginsu, ai zuri'a ce.
Da
In baka san wannan ba, kai baka san inda ka fito ba, kenan kai kawai baka jin ciwon batal. Ko an ce a bata sunan gari ko sunan ƙasa, kai baka damu ba, tunda kai baka tabbatar da ma kai ɗan ƙasan ne ba, baka san menene ma'anan zama ɗan ƙasa ba. Kenan in an ce ma a ƙone ƙasar sai ka yarda, in an ce a bata ƙasar sai ka yarda. Amma wanda ya san kishi, aka ce ɗan sarki da ya san darajar sarauta, ko ba shi a bisa kujera ba, zai kokowa garkuwan wannan kujera, saboda in ya bari an ka raina wannan kujera, saboda ba shi ke samanta ba, to ya bari an raina masarautar garinsu, masarautar gidansu, dangi, duk abin da a asulin shi.
masarautar
To akwai waɗansu mutane cikin rayuwa ba su kula ma da abin da aka ce ma asuli ba, su kawai dai haka nan su shiga sunan kara zube.
Ana ta rayuwa haka.
Ana ta rayuwa haka nan, a dai tashi da sahe a diba a ina za a wanga, mi za a yi, wa za a cuta, wa za a yaudara, mi za a yi don a samu abin da ake buƙata ga wannan rana, sauran babu wanda. Kai yau shi ne ya kai mu ga cewa mun yi mugunyar tahiya. Ya kamata mu bi sabon, mu koma mu yi sabon salo, mu sabunta tahiyar mu. Duk abin da ya zama muna tarnaƙi jiya, ya zan abun ɓannar tahiyar mu, wazan abun yaudarar kanmu da kanmu, wanda kuma aka yaudare mu akan an unhwani da jahilcin mu. To ya kamata yanzu mu tsaye da ruwan miya, a yi sabon tsari. Shi yasa aka ce yanzu ba a cewa transition, ba a cewa a yi wane ne. Yanzu aka ce tsarin da aka yi bayan an yi zaman ƙasa, Assise nationale, mutane suka ce sun yi na'am da wannan shawarwarin na cewa yanzu tsarin da muke cikin shi Niger, tsari ne na refondation de la République. Kenan duk wani abubuwan da cikin ɓangare-ɓangare na rayuwa, Da ya zamanto mun auna mun gani yana cikin umul abais inda suka hana mu ruwa gudu. Ko su kenan suna ɓata mana tahiya, ko an ka yi su dan saboda su yaudare mu, su maida mu bayi, su sa mu kasala. Kaga yanzu mutum ya saba da banza, ai bai zama namiji, tunda kullum iske shi aka yi a bashi. To wanda kullum ana iske a bashi, ya zai iya yin ƙoƙarin da zai hidda kanshi? Tunda radda mai bashi ya ce daga yau na hana, ko kuma ya ce mashi in kana son in ci gaba da baka sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Sai kana namiji ka mai da kanka mace, sai kina mace ki mai da kanki namiji, sai kana namiji ka koma baka shawon mata sai maza kake shawa, ko baka shawon maza sai mata kake shawa. Ka san an haɗe ko? Tunda wanda in ƙasar da ta koma haka nan za a kawo mana tarihi wanda Allah ya magana cikin shi na zamanin Annabi Ludu. Annabi Ludu fulle kai ci an ce Lot. To tun wannan misali ai ya zo, Allah ya gwada muna da ya hasala ya yi hushi akan wannan halayen da mutane suke, irin yadda ya yi masu hukunci Da ya nan take.
nan take.
To bancin wannan akwai kuma halaye iri-iri wanda a da Allah kamin ya sauko Qur'ani yana hushi, sai hushin nan nashi ya sa Ya hukunta da an yi laifi kai tsaye.
Da ya laihi yake hukunta.
Daga baya sannu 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 har ta kai inda tun Adam zauke Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga yanzu an kai inda yanzu sai a barta a kumshe cikin Qur'ani. Duk wani abin da za ka yi yana nan, in mi kake yi. Qur'ani ɓangare uku ne. Akwai ɓangaren tarihi, yana baka tarihi, yana koya maka tarihin mi ya huce baya, kakane akai rayuwa. In kana da hankali kana gane duk abin da kake takama yau An yi shi a baya.
an yi shi a can baya.
Kowane irin hali ne gare ka, kai cikin son mazaje ne kake da suka wuce. Maza sun zo sun wuce.
An yi irin ka dubbunai.
An wuce. In takamaka, in ka mai kwanci ne kana takama iko ko wani kurin iko, Fir'auna. In kana takama abubuwa arziki, Karuna.
arziki, Karuna.
In kana takama wani shirme can wani abu, suna mahudu suna nan. To kaga ga sunan misali ne ake iya ake badawa don mutane su san kakka tsammani kai wani abu ne wanda ba a taɓa yi ba.
Kai ka fara yin shi.
Babu. Kowane ɗan adam da muke cikin mu nan mu duka, kowa kuma ban ce duk ɗaya muke ba. Alamun muna ɗaya ne, sunan wayan mu mutane. Amma ai ba kowane mutum ba ne an Nuhu ko? Kuma ba kowane mai suna Nuhu ba an Nuhu arzika. Kuma ba kowane mai suna Nuhu arzika ba an Nuhu an uwan mai Nuhun da ke maka magana. Kowa da nashi, kuma kowa da abin da Allah ya kaddara a kashi, abin da Allah ya aza mashi, nauyin da ya aza mashi zuwa ga gidansu, zuwa ga garinsu, zuwa ga ƙasarsu, zuwa ga nahiyarsu, da kuma zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ai mu duka muna da nauyin duniya gaba ɗaya. Dan mi wani zai tsammanin a'a wai mu tunda mu muna nan mu ba kowa ba ne, kenan mu ba mu iya hango wani abin da zai zamanto duniya ta ɗauke shi ta aiki da shi. Wannan ai wauta ce.
Kullum sai dai mu jira ga wani.
Ya za a yi a ce kullum sai dai mu jira ga wani, kullum sai mu ga na wani ya yi namu? Kai ba ka da wadatar zuci, baka yarda da abin da Allah ya maka ba. Duk wani abin da ka gani ya same ka, ai Allah lokacin zai halitta ka ya maka shawara. Da zai halitta ka ya mu uwa ya mu mutum uwa uwan mutum shawara. Ai bai mu uwa shawara balantana uba, shi uba ko zancen shi ba ai. Tunda lokacin da duk ya kawo ga matar shi ai ba bi ɗanɗana shi ba, akwai abin da yake bi. Shi biya buƙatar shi ta shi. Allah ne yake da amana da halaka tsakanin mace halitta mace da shi. Tunda ta hanyar halittar mace ne yake unhwani da wancan lokacin da yake biyan bukatun shi. Ai biyan buƙata ne yake. Ya tafi ya shiga sha'ani shi. Amma ita mace ita ce Allah sai ya ɗauke wannan abin ya riƙe shi, sai ya ce daga nan zai iya sarrafa waɗansu mutane. Zai iya halitta, zai iya wata halitta ta hanyar wannan mata. Ko guda ko biyu ko tawaye. Shekaran jiya akwai wata mace da ta haihu mutum 10 gaba ɗaya cikin horon shi.
Har suna mamaki. To kamin ta aihu, akwai wadda ta aihu mutum 11 India. Wai waɗanda ga dibin suna ce a rage aihuwa. Yo, a rage aihuwa, kai na ga aihuwa. Kai ke ba, kai ne kai niyya a yi.
Isa aihuwa ko kuma kake abin.
Kai ke sa ai duk wannan dubarun da mutane suke wauta ce da yaudara da mugun tunani da rashin imani da rashin yarda da Allah shine hakika, shine uban halitta. Shari'a, uwayen da suka aihi mutum su sun aihe shi ta hanyar su, amma hakika Allah ne, tunda uwa daga ɗaukar ɗa cikin ciki ta saboda aka sarrafa shi har ya koma mutum, har ya zan abin da zai fitowa in lokaci yayi, ba sani ba. Kuma ba a yi mata shawara, contrat ɗin da akwai tsakanin Allah da wannan mutumin ba ta da sanin shi. Kaga dan shi ne kenan, uwa ba ta iya sanin komi ga ɗanta, amma tana da hukunci da aka ba ta dama na tarbiyyantar da ɗa, sa shi ga hanya, a yi kaza, a faɗa mashi manya-manyan abubuwan. Amma ko waɗansu abu déjà ko da shi ka zuwa ma da su ya zaka.
Ya zo da su ɗabi'un shi.
Da ya zo da tabi'un shi, ya zo da abun shi, ya zo da komai na shi.
Da su Allah ya halitto shi.
To kamar yanzu mu da Allah ya zaɓa muna, ai an ka halicce mu cikin yanki na Niger. Kenan an aza muna nauyin mu duka a matsayin mu na 'yan Niger. An aza muna nauyin kyautata a rayuwar mu cikin wannan ƙasa. Komai muke so yana nan. Abinda muke iya buƙata shine ilimi. Da shi ilimin nan ana iya zuwa ko ina, ko ina neman shi. Ko ina ana zuwa, ana iya zuwa a ta ai neman shi saboda tahiya ta yi kyau. Tunda in ka ce ka tsaya ɗaya a kanka, ba ka samun wata experience, waɗansu abubuwa da waɗansu sun kai. To sai in ka tafi ka yi wannan karatu inda an kai, kana iya ka komo kai ma ka misalta shi a cikin gidanku. Kamar yanzu ƴan uwanmu da suke wawwace cikin duniya, suke diaspora, ai suna ga can suna koyon abubuwa, koyon halin rayuwa, koyon ayyuka, koyon tabi'a, koyon sana'a, abubuwa iri-iri dai, wanda in sun ga abun da ake yi can mai kyau, mai unhwani, wanda nan gida ana iya yi shi amma ba mu ga shi, ba mu san shi ba, sai su yi kokowa kawo wannan experience gida. In suka kawo wannan experience gida, kenan sun taimaka ma tahiyar da ake. Kenan lokacin nan komi na zuwa daidai, sai a yi abin. Komi sai ya zo daidai, a samu a daidaita, a yi abin da zai ba da dama a ce komi a gaba zai gyaruwa. To yanzu tahiyar da muke yi, wadda take kawo muna rudani a yau ɗin nan, ita wannan tahiya, rishin neman mu fahimci ina ne aka tafi, ina ne manufa. To mun yi zaman ƙasa. Lokacin da an kai zaman ƙasa, an ɗauki niyya, aka ce to yanzu zaman ƙasan nan za mu unhwani da shi mu yi abin da zai ba mu dama ta hanyar wannan zaman ƙasa mu yi nazarin abubuwa na tahiyar na rayuwar ƙasa, na tahiyar ƙasarmu, wanda suka gurɓatar da tahiya, ko kuma abubuwa wanda sun ka kawo gyaran huska, suka kawo taimako wanda kowa ya yarda da shi, taimako ne mai muhimmanci, kowa ya amince, hali ne da hanya, tsari ne mai ungani, mai inganci, wanda aka tsara tun farkon tahiya na bayan independence ke. To kenan sai mutane mu yi kokowa wannan maganar da aka tsara, sai mu ga to ya ne za mu yi yanzu, ni a matsayina na ɗan ƙasa, ni menene zan iya yi na in kawo ta gudunmawar wannan tahiya ta tabbata, tunda dole ne aiki ne da sai an gama ƙarfi da ƙarfi za a yi shi. Mutum guda ɗaya bai yin shi, gari guda ɗaya bai yin shi, ƙabila guda ba ta yin ta, jiha guda ba ta iya sarrafa ƙasa gaba ɗaya. Sai mu duka gaba ɗaya ƴan ƙasa, mazanmu da matanmu, na birninmu da na ƙauyenmu, mun yarda, mun gano cewa Dole ne yanzu mu yi abin da ake ce ma kai guda, donu ban fallan.